الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yini na Juma'a, 16 ga watan Ramadan, shekara ta 1439 bayan hijira. Wannan ya zo daidai da 1 ga watan 6, shekara ta 2018 miladiya. Wannan kuma shine majalisunmu na 14 a cikin wannan wata mai albarka. Idan ba manta ba, har yanzu muna cikin Suratul Furqan, wanda ita ce sura ta 25 a cikin jerin surori na Alkur'ani mai girma in ka faro kirgan daga sama. A jiya mun aji karatu a ƙarshen aya ta 31, da haka a yau za mu tashi a kan aya ta 32 kenan. Wa ƙalar ladina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة، كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
Na'am. Wa qala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alqur'anu jumlatan wahida, kadhalika linuthabbita bihi fuadak wa rattalnahu tartila. Ubangiji ta'ala yana ba mu labarin halayen kafirai. Dama idan ba ku manta ba, yana daga cikin manyan kanin labaran wannan sura, maudu'in wannan sura, bayan karantar da mu tauhidi ko aƙida, to za ta fayyace mana halaye ko ɗabi'u na kafirai da kuma gaya mana makomarsu da kuma halinsu a nan duniya da kuma makomarsu a gobe kiyama. Yana daga cikin ɗabi'ar kafirai ta'annuti, ma'ana neman ƙurewa da jaye-jaye. Mun ji a baya, yau su ce kaza, dama an kawo mana mala'ika da mun yi imani, dama wannan annabin ba shi ba ne ba aka turo da mun yi imani, su ce kaza, su ce kaza. To yana daga cikin ta'annutinsu abin da wannan ayar ta kunso. Allah ta'ala ce wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta suka ce, kafiran zamanin manzan Allah kenan, suka ce laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahidatan, ina ma dai a ce an sabkar mashi da alqur'anin nan jumlatan wahidatan, sabka ɗaya a jumlace, da mun yi imani. Amma sai aka kawo manzan Allah alqur'ani a rarrabe. Wannan shine kuma yanzu abin da kafiran Makka suke cewa, wai abin da suke cewa halla unzila alaihi hadal kitab alladhi auha ilaihi jumlatan wahidatan kama nazalat alkutubu qablahu jumlatan wahida kat tawrati wal injila waz zabura wa ghayriha min alkutub ilahiyya. Wai abin da suke cewa shine da a ce an sabkar da alqur'ani a jumlace, sabka guda ɗaya, kamar yadda aka sabkar da Injila, littafin Annabi Isa, kamar yadda aka sabkar da Attaura, littafin Annabi Musa, kamar yadda aka sabkar da Zabura, littafin Annabi Dawud. Waɗannan littafan da sauran littafan da Allah ya sabkar duka an sabkar da su ne a dunkule, kamar a ce wannan ne littafin tun daga aya ta farko har ta ƙarshe.
Kawai sai a sauko da shi a ba annabin, ga littafinka, a je a ci gaba da karatu da shi. Haka aka yi masauran littafai. Amma Allah da ikonsa, lokacin da Alƙur'ani ya zo, sai Allah ya canza salon sabkar da littafai. Shi Alƙur'ani ba a sabkar da shi jimlace gaba ɗaya ba, sai aka dinga sabkar da shi a ciccire. Yau a kawo aya 5, gobe a kawo aya 10, jibi a kawo aya 20, wata rana a kwana 3 ba a kawo ba. Haka aka dinga yi ana sabkar da shi a hankali a hankali. Aka ƙara sabkar shi cikin shekara 23, 13 a Makka, 10 a Madina, in ka hada shekara 23. To sai kafirai suke cewa wai da ma dai a ce littafin Alƙur'anin an sabko da shi ne a jumlace, su wallahi da sun yi imani da shi. Kaga wannan ai ba uzuri ba ne ba, kawai ta'annuti ne irin na kafirai. To sai Allah ta'ala ya maida musu martani ta hanyar faɗin dalilin da ya sanya ya sabkar da shi Alƙur'anin a rarrabe. Allah ta'ala ya ce kazalika, haka muka sabkar da shi, ai mutafarriqan, mun sabkar da shi a rarrabe, linusabbita bihi fu'adaka, don mu tabbatar da shi a cikin zuciyarka, mu tabbatar da ka haddace shi a cikin zuciyarka. Mun gane? Kaga idan ana saukar da shi da yau an kawo aya 5, sai bayan kwana 2 a kawo aya 5, wannan gab ɗin da aka samu zai ba da dama a yi a hardace shi, zai ba da dama a hardace shi. Da haka Allah ya saukar da Alƙur'ani ne a rarrabe. Daga cikin hikimomin, hikimomin suna da yawa, amma dai daga ciki Allah ta'ala ya ambata a wannan ayar linuthabbita bihi fu'adaka, dan mu tabbatar da shi a cikin zuciyarka, ya zama to ka fahimce shi da kyau, ka hardace shi bai rawa, har da ta zauna da kyau. Shi ya sanya Allah ta'ala ya dinga saukar da shi a ciccire, yau a kawo aya 5, gobe a kawo aya 10. Duk da cewa har da Allah ta'ala da yake sanya ta a cikin zuciyar manzon Allah, ya sanya ta ya hardace kuma ya riƙe ta, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ishara, inna menene alaina jam'ahu wa qur'ana, muke inna alaina jam'ahu wa qur'ana, mu ne ke da alhakin tattara shi a cikin zuciyarka da tsare shi. Amma duk da haka nan, wannan yana daga cikin dalilan da suka sanya Allah mai girma da ɗaukaka ya dinga sabkar da Alƙur'ani a rarrabe. To da wannan sai malamai suka ce ai in haka ne ma, falƙur'an ashrafu kitabun anzalahu Allahu, wa Muhammad a'zamu nabiyyin arsalahu Allahu ta'ala, wa qad jama'a al-Qur'an as-siffataini ma'an, fa fi al-mala'ul a'la anzala ko unzila jumlatan wahida min al-lawhil mahfuz ila baitil izza fi as-sama'id dunya, summa anzala ba'da dhalika ila al-ardi munajjaman bihasbi al-waqa'i wal hawadis. Sai malamai suka ce Imam Ibn Kasir ya kawo wannan a tafsirinsa cewa sabkar da Alkur'ani da aka yi a rarrabe, to ya ba Alkur'ani wata siffa maɗaukakiya kenan. Shi ya haɗa sabka kala biyu kenan, domin kar ku manta an sabkar da shi daga Lauhul Mahfuz zuwa wani ɗaki da ake ce Baitul Izza a saman duniya. To wannan sabkar a dunkule ya yi ta, ita ce Allah ya ishara zuwa gare ta a cikin Alkur'ani, inna anzalnahu fi lailatul qadri, lalle mu mun sabkar da shi a ranar ko a daren Lailatul Qadri. Wannan sabka ta gaba ɗaya kenan. Kaga Alkur'ani an mai irin wannan sabkar kamar yadda aka yi ma Attaura, kamar yadda aka yi ma Injila. To sai kuma ya samu ƙarin sabka, irin ƙarin sabkar da Attaura bata samu ba, Injila bata samu ba, kuma sai aka dinga sabko shi daga Baitul Izza zuwa ga manzon Allah a rarrabe cikin shekara 23. Kaga ya haɗa duka sabka biyu ɗin. Wannan sai na matsayin Alkur'ani na maɗaukakin littafi daga cikin littafan da Allah ta'ala ya saukar a bayan ƙasa. Allah ya ce warattalnahu tartila, sannan kuma mu ne muka yi maka bayanin shi dalla-dalla a bayyane, kamar yadda Imamu Qatada ya fassara, ya ce ai rattalnahu tartilan yana nufin bayyanahu tibyanan, mu ne muka yi maka bayaninsa dalla-dalla. Ibn Zaidin yana cewa fassarnahu tafsiran, mu ne muka fassara maka shi fassarawa.
Da aka tartil a nan yana nufin a baka ma'anoninsa ko ɗauka saukar da alƙur'anin gare ka tare da bayanan abin da alƙur'anin yake nufi. Waɗansu malamai kuma suka ce ai abin da ake nufi da shi atayna bihi shay'an ba'da shay'in bitamhilin, mun saukar maka da alƙur'ani ne kaɗan kaɗan, shine warattalnahu tartila, shay'an ba'da shay'in, kaɗan bayan kaɗan. Haka aka dinga yi, aka dinga yi har zuwa lokacin da alƙur'ani ya kama sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan da'awa da kafirai suka yi na a saukar musu alƙur'ani ga baki ɗaya, in an saukar za su yi imani, Allah bai musu haka ba, domin ko da an musu ba imanin za su yi ba, kawai ta'annuci ne irin na kafirai. Allah ya tsare mu. Sai Allah ta'ala ya ce mai a gaba. Wala ya
ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا.
Allah ta'ala ya ce wala ya atunaka bi mathalin fi ibtali amrika illa ji'inaka bil haqqi, ay addati'u wa ahsanu tafsiran. Allah ta'ala ya ce wala ya atunaka, su kafirai ba za su zo maka ba bi mathalin, da wani misali, wata shubuha, wata hujja ta ƙarya, fi ibtali amrika, don su lalata al'amarin da awarka, illa ji'inaka bil haqqi, face mu kuma sai mun zo maka da hujja ta gaskiya wadda za ta rosa maganarsu, wa ahsana tafsiran, kuma sai mun zo maka da mafi kyawun bayani, bayanin da in kai sai ya shafa bayaninsu. Wannan kuma haka aka dinga tafiya tsawon shekara 23 ɗin nan. Da kafirai sun bullo da wannan shubhar, sai Allah ya saukar da aya sai ta lalata wannan shubhar tasu. Da sun zo da wata shubhar kuma, sai Allah ya ƙara zuwa da wata aya sai ta ƙara lalata wannan abin da suka kulla. Haka Allah ta'ala ya dinga yi har aka ƙara saukar alƙur'ani. Duk lokacin da suka zo da wata hujja ta ƙarya, suka zo da wata shubha, sai Allah ta'ala ya zo da aya ta alƙur'ani ta gaskiya wadda za ta lalata wannan abin da kafirai suka faɗa, ta rusa shi. Haka aka dinga yi har aka ƙara saukar da alƙur'ani. Da haka ko a yanzu duk shubhar da kafirai za su zo da ita game da alƙur'ani, to insha Allah da an samu malamai masana suka ba a cikin alƙur'ani, sai ga sun zo da bayanin da ya lalata wannan shubha ta su. Allah ya shirya da mu. Sai Allah ya ce mai gaba.
الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا.
Allah ta'ala ya ce humul ladina yuhsharuna ala wujuhihim ila jahannama ila jahannama ulaika sharrun makanan wa adallu sabila. Allah ya ce su waɗannan kafiran masu waɗannan maganganun, su ce a kawo mala'ika, su ce da an saukar da alkur'ani a dunkule za su yi imani. Allah ya ce humul ladina yusharuna, su ne fa waɗanda ranar alkiyama za a tayar da su, a kora su ala wujuhihim, akan fuskokinsu, akan fuskokinsu, a tura su ina? Ila jahannama, zuwa ga wutar jahannama. Allah ya ce ula'ika sharrun makanan, waɗannan suke da mafi sharrin wurin zama a ranar alkiyama, ita ce wutar jahannama. Wa adallu sabila, kuma su ne wanda suka fi kowa ɓacewa daga tafarki na daidai. To wannan ayar ta ba mu labarin cewa ranar alkiyama kafirai idan za a kora su zuwa wutar jahannama, za a juyar da su ne akan fuskokinsu. To shi ne waɗansu malamai suka ce abin da wannan ayar take nufi shine Allah ta'ala zai juyar da su upside down, ƙawahuwan su kalli sama, fuskokin kuma su dawo ƙasa, sai suna tafiya haka da ka har zuwa cikin wutar jahannama. Kaga aiko wannan kada ya isa wulaƙanci, an wulaƙanta su kenan, an ƙasƙantar da su. Shi ya sanya malamai suka yi saɓani wajen fassara wannan ayar. Waɗansu malamai suka ce wannan cewa za a juyar da su akan fuskokinsu, abin da ake nufi shine za a ƙasƙantar da su, a wulaƙantar da su, shine abin da ake nufi.
Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, abin da ake nufi shine lalle za a juyar da su su tafi akan kafafuwansu, su tafi akan fuskokinsu kamar yadda ake tafiya da kafafuwa, su sai a juyar da su sai ya zamanto suna tafiya akan fuskokinsu. Haka za a yi musu zuwa ina? Zuwa wutar jahannama. Anas dan Malik ya roto wani hadisi, hadisin yana cikin as-sahih, yana cikin as-sahih, yana cikin sahih Bukhari. Yace anna rajulan qala ya rasulullah kaifa yuhsharul kafiru ala wajhihi yawmal qiyama? Wani mutum ya tambayi manzon Allah ya ce ya rasulullahi, yaya za a tayar da mutum a ranar alkiyama kafiri a ce ya tafiya akan fuskarsa? Sai manzon Allah ya ce mishi innal ladhi amshahu ala rijlaihi qadirun ala an yumshiyahu ala wajhihi yawmal qiyama. Sai manzon Allah ya ce wannan ubangijin wanda ya ba shi ikon yin tafiya da ƙawahuwa biyu a nan duniya yana da ikon da zai sanya shi ya tafiya akan fuskarsa gobe kiyama. Da haka zance mafi inganci za su yi tafiya akan fuskokinsu ne zuwa wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce mi gaba.
ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا.
Na'am. Allah ta'ala ya ce walaƙad atayna Musa alkitaba waja'alna ma'ahu akahu Haruna wazira. Allah ta'ala ya ce walaƙad atayna Musa alkitaba, lalle haƙiƙa mun ba Musa littafi kamar yadda muka baka littafi kai annabi Muhammadu, to Annabi Musa ma mun bashi littafi. Waja'alna ma'ahu akahu Haruna wazira, muka hada shi da ɗan uwansa Haruna ya zama wazirinsa, ya zama mai taimaka masa, ya zama mai taimaka masa. Za ku tuna mun mutu a baya a suratu Ɗaha lokacin da Allah ta'ala ya aiki Annabi Musa ya tafi wajen Fir'auna. Annabi Musa ya ɗaga hannuwansa ya addu'a, ya ce ya Allah, ina roƙonka ka haɗa ni da ɗan uwana mu tafi tare, saboda ya fi ni bayani, bakinsa lafiya lauki, ni kuma yana da matsala ta baki, yana da kaza, yana da kaza, ya kaya masa. Allah ta'ala ya karɓa addu'arsa, ya haɗa shi da Annabi Musa, ya ce to ku tafi kai da ɗan uwanka Haruna ɗin, ku tafi wajen Fir'auna ku yi masa wa'azi. To shine a nan Allah ta'ala yake cewa lalle mun ba Musa littafi, mu mun sanya shi tare da ɗan uwansa Haruna a matsayin manzanni. To da aka naɗa su a matsayin manzanni su biyu, wani asamin Allah ya ba su? Allah ta'ala ce faƙulna.
فقلنا اذهبا إلى القوم الذي كذبوا بآياتنا، إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا.
Faƙulna dhhaba ila ƙaumin ladina kazzabu bi ayatina fadammarnahum tadmira. Allah ta'ala ya ce faƙulna, sai muka ce musu su biyun, idhaba, ku tafi, ila alƙaumin lazina kazzabu, zuwa ga wannan al'ummar wadda ta ƙaryata ayoyinmu. Wace ƙabila ce ko wace al'umma ce? Su ne alƙibɗi, ƙibɗawa, ƙabilar Fir'auna, ai Fir'auna wa ƙaumihi, Fir'auna da mutanensa. Ai sai yukadzibuna biha, wa abbara bil madi li ilmin lahi ta'ala annahum sayukazzibuna biha, fa dhahaba ilaihim bir risala fa kadzabuhuma. Allah ta'ala ya ce idhaba, ku tafi ku biyan, kaga nan umarni Allah ya ba su, ila alqaumil ladina kadzabu bi ayatina, ku tafi zuwa ga wannan jama'a, ita ce jama'ar Fir'auna wanda suka ƙaryata ayoyinmu. To kun ga a nan tun kafin su je sai Allah ya ce sun ƙaryata. Me ya sanya Allah ya ce sun ƙaryata? Saboda Allah ta'ala a iliminsa ya san cewa ko sun je za su ƙaryata ne. To kuma haka ɗin ya faru, da suka je suka fara wa'azi, mutanen da suka bijire sai suka ƙaryata wannan wa'azi ɗin nan. To da suka ƙaryata, Allah ya ce fadammarnahum tadmira, ai ahlaknahum ihlakan, sai muka halakar da su, aka halakar da Fir'auna da mutanensa. Mun karanta a baya Allah ta'ala ya halakar da su ne ta hanyar ruwa ya cinye su. Shine lokacin sun biyo Annabi Musa da mutanensa, Allah ta'ala ya umarci Annabi Musa ya bi hanyar teku. Da ya bi hanyar teku, Yana gudu, suna gudu. Mutanen suna cewa, "Ya Annabi Musa, ruwa fa gaban ku." Yana cewa, "Ku zo mu je nan, Allah ya ce mu bi." Da ya zo bakin tekun kawai sai Allah ya ce ya bigi wannan tekun da sandarsa. Annabi Musa ya daga hannunsa ya bigi wannan ruwan, kawai sai ga hanya guda 12 a saman ruwa, sai suka fi. Fir'auna da ya zo ya san wurin teku ne, kawai ya ga hanya ta samu, bai tambaya ba ina hanya ta samu, ya aka ya aka, kawai sai ya shigo shi da mutanensa. Lokacin da suka kawo tsakiya, Annabi Musa shi kuma lokacin da ya dire shi da mutanensa suna fita, sai Allah ta'ala ya umarci ruwa ya sake haɗewa, sai ya haɗe da Fir'auna, aka halakar da Fir'auna da mutanensa. To shine Allah mai girma da ɗaukaka a nan yake ba manzan Allah wannan labarin. Me hikimar da ta sanya aka ba da wannan labarin? Don kafiran wannan lokacin su ji cewa ba su ne kafiran farko ba, a baya an yi waɗansu kafiran sun ƙaryata, Allah ya halakar da su. Da haka su ma na yanzu idan ba su imani, mi zai faru da su? Allah zai iya halaka su. To bayan da Allah ya ɓantalo wannan kissa ta Annabi Musa don ta zama ishara ga kafiran zamanin manzan Allah, sai kuma ya sake tsakuro ta kissar ta Annabi Nuhu don dai su ƙara jin cewa in fa an kafirce ma Allah, Allah yana halakarwa ne. Allah ya ce mi wa qauma Nuhu.
وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما.
Wa qauma Nuhin lamma kazzabu rusula agraqnahum wa ja'alnahum lin-nasi aya wa atadna liz-zalimina azaban alima. Allah ya ce wadhkur qauma Nuhin, ya kai annabi ka ambata musu jama'ar Annabi Nuhu, lamma kazzabu rusula, yayin da suka ƙaryata manzanni. Ku ji wata balaga nan ta Alƙur'ani. Manzo ɗaya aka aika musu, shine Annabi Nuhu, kuma shi suka ƙaryata, amma sai Allah ya ce sun ƙaryata manzanni. Me ya sanya Allah ya ce sun ƙaryata manzanni? Lituli lubisihi fihim. Waɗansu malamai suka ce saboda Annabi Nuhu ya daɗe yana wa'azi cikinsu, da haka sai ya zama shi ɗaya ne amma kamar matsayin manzanni yake. Saboda me? Annabi Nuhu ya yi shekara 950 yana wa'azi a mutanensa, amma a shekara 950 ɗin nan wanda suka yi imani ɗan kaɗan ne. Waɗansu malamai suka ce ba wannan ne dalilin da ya sanya aka ce sun ƙaryata manzanni ba. Dalilin auli anna takzibihi takzibul lil baqi li ishtirakihim fil maji'a bit tauhid. Abinda ya sanya aka ce sun ƙaryata manzanni, in ka ƙaryata annabi ɗaya to kamar ka ƙaryata dukkan annabawa ne. Annabi Nuhu suka ƙaryata, amma sai Allah ya ce sun ƙaryata dukkan manzanni. Ashe idan mutum bai yi imani da annabi ɗaya ba, ya zama kafiri. Shi yasa mu musulmai mun yi imani da dukkan annabawa, har Annabi Isa har Annabi Musa. Yahudawa sun yi imani da dukkan annabawa banda Annabi Isa, banda Annabi Muhammad. Kiristoci sun yi imani da dukkan annabawa banda Annabi Muhammad. Amma mu musulmai mun yi imani da dukkan annabawa. Nan ne za a gane wauta ta Kiristoci da hauka irin nasu. Mu mun yadda da annabinsu, ba su yadda da namu ba. Yahudawa ba su yadda da annabinsu ba, amma kuma yau Kirista ya fi son ba Yahude su akan musulmi. Kaga wannan ai shirme ne. Allah ya shirya da mu. Da haka Allah ya ce sun karyata manzanni. Da suka karyata manzanni, a garaknahu, sai muka sanya ruwa ya cinye su bi dufa, ta hanyar ruwan dufana. Kun ga an yi ruwan dufana a lokacin da Annabi Nuhu yayi wa'azi, yayi wa'azi, mutanen nan ba su imani ba. Sai Allah ta'ala ya ce ma Annabi Nuhu ya ƙyale su, ya je ya sassaka jirgin ruwa. Sai Annabi Nuhu ya je sassaka jirgin ruwa. Da ya sassaka jirgin ruwan nan, lokacin da azaba ta taho, sai Allah ya umarce shi ya ɗauki duk wani abu mai rai guda biyu, namiji da mace, ya saka cikin wannan jirgin ruwan, da shi da wanda suka yi imani su hau su tafi. Kuma haka aka yi, suka shiga wannan jirgin ruwa da shi da wanda suka yi imani. A wani ƙaunar an ce su takwas ne, maza huɗu mata huɗu. A wani a ce su 40, maza 20 mata 20. Ko ma su nawa ne dai, adadinsu bai wuce mutum 40 ba. Aka dinga lafka ruwa ta sama, ruwa kuma yana bulbulowa ta ƙasa. Wannan shi ake ce ma ruwan dufana.
Wannan ruwan sai da ya cinye duniya gaba ɗaya, duk wani gini da ke cikin duniya sai da ya je ƙasa, har ɗakin Ka'aba. To Allah ta'ala ya halakar da mutanen Annabi Nuhu ta hanyar ruwa ya cinye su. Waje allahum linnasi aya, muka sanya su su zama aya wadda za a dinga buga misali da su ga 'yan bayansu kenan. Watan na lizzalimina azaban alima, Allah ce sannan mun yi tattalin azaba mai raɗaɗi gawa lilkafiri ga kafirai. Azaba matsananciya mai raɗaɗi ita ce azaba wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Duk wani bala'i da ka sani an tattale shi cikin wutar jahannama. Shi ya sanya ɗan adam bai iya ɗaukar azaba wutar jahannama. Wannan jikin naka, jikin ɗan adam yadda yake a haka, in aka jefa shi wutar jahannama ko ganin sa ba a yi. Shi ya sanya lokacin da za a saka ɗan wuta cikin wuta, sai an mai da jikin shi mai girma, girman da ba wata irin dabba wadda ta kai irin girmansa yanzu a nan duniyar. Don manzan Allah a hadisi sai ya ce ɗan wuta haƙorinsa guda ɗaya ya fi giwa girma. To kaga haƙori ya kai giwa, to ina ga kan ya za mu ce? To ɗan wuta wani irin ƙaton mutum ne, haka za a jefa shi, sannan wutar ta samu abin da za ta ci a jikinsa. Allah ya tsare mu. Shi yasa kullum ka dinga addu'a Allah ya kare ka daga bala'in wutar jahannama. Shi yasa manzon Allah bai wasa da wannan addu'ar. Duk sallar da manzon Allah zai a tahiyya ta ƙarshe me yake cewa? Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama. Allah ya tsare mu. Allah ya ce duk wanda aka saka wutar jahannama an gama yi masa wulaƙanci na ƙarshe. Don haka mu ji tsoron Allah, mu gyara ayyukanmu, sannan mu dage da yin addu'o'i da roƙon Allah ya kare mu daga wutar jahannama. Allah ya tsare mu. To sai Allah ya ce mai a gaba.
وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا.
Allah ta'ala ya ce wa adan wa Thamud wa ashabar Rassi wa ƙurunan baina zalika kathira. Allah ya ce wa adan, haka su ma adawa mun halakar da su. Suwaye adawa? Su ne mutanen Annabi Hud alaihi salatu wassalam. Wa thamuda, haka samudawa. Suwaye samudawa? Qaumu Salih, su ne mutanen Annabi Salihu alaihi salatu wassalam. Da samudawa da adawa, su ma adawan nan waɗansu irin mutane ne masu girman jiki. Allah ya musu girman jiki saboda suna cikin mutane na farko-farko. Kun san ɗan adam farkon halittarsa yana da jiki mai girma. A hankali a hankali Allah ya dinga rage halittarsa, yana rage ta har ta dawo yadda take a yanzu. Kuma akwai yiwuwar daga nan zuwa tashin duniya za a ƙara rage ta. Ƙila wanda za a zo nan gaba can kusa da tashin duniya za a ga ba su kai mu girman jiki ba, kamar yadda wanda suka zo kafin mu sun fi mu girman jiki. Kaga adawa ɗin nan da samudawa mutane masu girman jiki, amma duk da girman jikinsu Allah ta'ala ya halakar da su lokacin da suka kafirce ma annabawan da Allah ya aika musu. To idan Allah ya halakar da samudawa da adawa, to yanzu wani kafiri ne a zamanin manzan Allah zai ce ya fi ƙarfin Allah ya halakar da shi? Ai babu shi. To Allah ce su ma mun halakar da su. Wa ashabur Rassi, haka waɗansu mutane da ake ce ma ashabur Rassi. Ashabur Rassi, ashabur Rassi, an ce ita arrassin ismu bi'irin, sunan wata rijiya ne. Wa nabiyuhum qila Shu'aib, wani ƙaulin an ce annabinsu shine Annabi Shu'aib. Wa qila huwa Hanzala ibn Safwan, a wani ƙaulin kuma an ce annabin sunansa Hanzala ibn Safwan. Wa qila gayar zalika, waɗansu malamai kuma sun faɗi wata magana ba wannan ba. Kanu qu'udan haulaha, sun kasance a zazzaune kewaye da wannan rijiyar. Fanharat bihim wa bi manazilihim. Kawai da Allah ya tashi aiko musu da azaba, kawai sai wannan rijiyar ta yanke, sai suka afka ciki. Gidajensu ma duk suka yanke suka afka. Allah ta'ala ya halakar da su ta haka lokacin da su ma suka karyata manzon da Allah ya aika musu. Allah ya ce ba su ne ba kadai, wa ƙurunan, haka an yi waɗansu jama'un, an yi waɗansu mutanen Baina zalika, tsakanin annabi, tsakaninsu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, an yi waɗansu jama'un da annabawansu wanda Allah bai ba da labarinsu ba. Su ma sun je wa mutanensu da alƙur'a da littafin da Allah ya ba su, sun ƙaryata, kuma Allah ya halakar da su. La ya'lamuha illa Allah, wanda su waɗannan babu wanda ya san su in ba Allah ba. Allah ya ce amma suna da yawa, su ma don an halakar da su. To kenan ku kafiran Makka na yanzu, kenan kuma in ba ku yi imani ba, akwai yiwuwar Allah ta'ala zai iya halakar da ku. To ba kafiran wancan lokacin ba, a kafiran yanzu su ma in ba su imani ba, Allah na iya me? Allah na iya halakar da su. To kai musulmi, in ka ji wannan, me za ka yi? Sai ya ƙara riƙe musuluncinka don kar ka zama ba musulmi ba, halakar da za a yi wanda ba musulmi ba ta shafe ka. Allah ya shirya da mu. Allah ya ce mai wa kullum.
وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا.
Wa kullan darabna lahul amsala wa kullan tabbarna tatbira. Allah ya ce wa kullan, dukkaninsu waɗannan wanda ka ji an ce an halakas, darabna lahul amsala, ba haka nan muka halakar da su ba, sai da muka buga musu misalai fi iqamatil hujja alaihim, mun tsaida musu hujjoji a kansu. Falam nuhlikuhum illa ba'dal inzar, ba mu kashe su ba sai da muka yi musu gargaɗi. Da haka kuma yanzu gargaɗin da manzon Allah yake muku yi aiki da shi. Wa kullan tabbarna tatbira, kuma dukkaninsu mun halakar da su halakarwa bi takzibihim anbiya'ihim, saboda sun kadaita annabawan da Allah ta'ala ya aika musu. To su ma al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya halakar da su. Domin lokacin da aka yi yaƙin Badar, sai da aka kashe mutum 70 cikin manyan kafiran Makka. Wannan shine halakar wadda Allah ta'ala ya makafiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani kafiri wanda yake ji da kanshi a lokacin, duk wani kafiri wanda yake ji da kanshi a lokacin nan, sai da ya je ƙasa. Su Abu Jahal, su Utuba ibn Rabi'a, su Ubay ibn Khalaf da makamantansu, duk a wannan ranar Allah ta'ala ya kawo ajalinsu, aka kashe su, kafircinsu ya zo ƙarshe da zaluncin da suke wa musulmai, suka je suka shiga cikin fushin Allah da azabar Allah har zuwa tashin alkiyama. Allah ce ne walaƙada atau.
ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا.
Allah ta'ala ya ce walaƙada atau alal ƙaryatin lati umtirat matarar sau'i afalam yakunu yarawnaha bal kanu la yarjuna nushura. Allah ta'ala ya ce walaƙada atau, lalle haƙiƙa mun je ai kuffaru Makkata, mun je makafiran Makka, alladhina hum quwadu kufri hadhihi al-umma, wanda su ne quwad kufri hadhihi al-umma, su ne shugabanni, su ne jagorori a kafiran wannan al'umma. To haƙiƙa mun je musu da labari alal qaryatin lati umtirat matsarar sau'i, labarin wata alƙarya wadda muka yi mata mummunan ruwan sama, ai bil hijarat, shine ruwan sama na duwatsu. Wa hiya uzma qura qaumi Lutin, su ne al'ummar Annabi Lut alaihi salam. Fa ahlaka Allahu ahlaha, Allah ya halakar da mutanen wannan gari li fi'lihimul fahisha, saboda alfasha wanda suka zamanto suna aikatawa. To Allah ya zo mutanen Makka da labarin wannan mutanen, wannan bai isa su shiga hankalin su imani ba? Afalam yakunu yarawnaha, Allah ce shin mutanen Makka ba sa ganin wannan alƙaryar, ba su ganin wannan garin? Fi safarhim ila Sham, akan hanyar ta zuwa ƙasar Sham, garin Adawa, garin mutanen Annabi Lut yana nan gefen hanya. In sun bi suna kallon kangon garin, ba kowa yanzu cikin mutanen garin, an halakar da su. Wannan bai ishe su wa'azi ba? Afalam yakunu yarawnaha, wannan bai ishe su ya zama wa'azi ba? Sai sun zo wucewa sai a ce kun ga wannan garin, idan ne aka yi mutanen Annabi Lut, nan Allah ya halakar da su, ga garin suna kallo. To wannan bai ishi wa'azi ba?
Amma duk da wannan bai sanya sun yi imani ba. Allah ya ce bal kanu la yarjuna nushura. Kyale mutanen nan, ƙyale waɗannan kafiran. Mutane ne wanda ba sa son wanda ya kafu na nushura, suna tsoron tashin bal kanu la yarjuna nushura. Mutane ne wanda ba sa tsoron tashin duniya. Da haka ba su dawo ba, ba su ma da za a yi tashin duniyar ba. Sai mutum ya mutu sai ya gane kuran shi, a lokacin da kuma ganewar ba za ta yi masa wani amfani ba. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce mai gaba.
وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا.
Allah ya ce wa idza ra'auka in yattakhizunaka illa huzwan a hadha alladhi ba'atha Allahu rasula. Allah ya ce wa idza ra'auka, idan sun ganka, in ma yattakhizunaka illa huzwa, ba sa ɗaukar ka da wani matsayi, ba sa ɗaukar ka da wata kima, kawai ɗaukar da suke ma suna ɗaukar ka ɗauka ta izgili ne. Da sun ga manzan Allah ya zo, kawai sun ga wani kaskantacce, wani wanda suka raina, sai su dinga yi masa izgili, suna cewa a hadal ladhi ba'atha Allahu rasula, wai wannan shine yake cewa Allah ya aiko shi manzo, shine yake cewa Allah ya aiko shi. Fi da'awahu, a da'awarsa, mutaqirina lahu anir risala, suna wulaƙanta shi dan ya zo ya ce Allah ne ya aiko shi. Haka aka dinga yi wa manzon Allah fa a Makka. Sai ya zo wucewa sai ya ga ana nuna shi, ga wancan mutumin, wai shine ya ce Allah ya aiko shi, sai a dariya. Sai manzon Allah ya ƙyale su kawai ya wuce. Haka aka dinga yi wa manzon Allah wulakanci da kaskantarwa. Shi kenan ma, amma mutanensa ma waɗansu kashe su aka dinga yi. Yasir baba Ammar kashe shi aka yi, mamansa Sumayya kashe ta aka yi. Su Abu Huraira, Abu Huraira, su sai na Bilal ibn Rabi'a sun sha bakar wahala wajen mutanen da ke da su a lokacin suna bauta, saboda mai sun karɓi musulunci. Shi kuma manzan Allah in ya zuciya ya masa izgili, a ce ku dubi wannan mutumin, wai shine yake cewa Allah ya aiko shi, to duk garin nan Allah ya rasa wanda zai aiko sai shi, sai ya dariya. Sai manzan Allah ya wuce sai ya ƙyale su. Allah ya sauke. Haka kafirin Makka suka dake yi. Shi yasa wannan sura tana ba mu labarin halaye ne na kafirin Makka. Kaji halayensu. Allah ya ce mi gaba. In kada.
إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا.
Allah ta'ala ya ce in kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha wa sawfa ya'lamuna hina yarawna al'azaba man adallu sabila. In kada, sai su kafirin Makkan su ci gaba da magana, su ce ku dubai, saura kaɗan da ya halakar da mu an alihatina, daga bautar abubuwan da muke bauta ma na gumaka. Saura kaɗan da ya sa mun yi imani da addininsa mun daina bautar gumaka. Laula an sabarna alaiha, ba dan da muka yi haƙuri muka cije muka ci gaba da bautar gumakan da muke bauta mawa ba. Allah ya ce ƙyale su annabi, wa saufa ya alamuna, da sannu za su gane kuransu, hina ya rauna al'azaba, ranar da za su ga azaba ƙuru-ƙuru da idanuwansu, ga wutar jahannama nan kuma saka mutum za a yi. To a wannan ranar za su gane kuransu, za su gane man adallu sabila, da kai da su wane ne ya ɓace matafarkin Allah. Amma a wannan ranar gane za ta yi musu amfani? Ba za ta yi musu amfani ba, saboda an riga an je gaban hisabi. Da aka gane ba za ta yi musu amfani ba, sai dai su da na sani. Shi ne abin da muka karanta a can baya, ya laitani laumi ne attakhazu ma'a kai wa'azin. In kai ka isar da saƙo, ka yi abin da za ka iya. Allah ya shirya da mu. Kuma yana ganin a nan za mu tsaya. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi akan aya ta 45 kenan daidai insha Allah ta'ala. Abinda muka karanta na daidai Allah shi ba mu ladai, kurakuran da muka yi kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka Ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Na wa alaikum salam.
To malam, wannan ayar da aka karanta a fara'aitu wannan yana nuna mutum in yana bin son zuciya ko wa'azin ma ba ya mai.
A wannan ko bai nuna, ba zai nuna cewa idan mutum yana bin son zuciya kada ya masa wa'azi ba. Za a yi masa wa'azin don ya zamanto an tsayar mai da hujja. Haka za a kira shi, in Allah ya nufe shi da shari'a za a ga ya shiru, in kuma Allah bai nufe shi da shari'a ba to ba zai shiru ba. Amma kuma wannan ba zai sanya a daina wa'azi ba, za a yi ta yin wa'azi, saboda shi ma mai wa'azi in yi wa'azi ya sauke nauyin da Allah ta'ala ya dora mashi. Amma in bai wa'azi ba to shi ma ya laifi. To alhamdulillah, abin da muka faɗa ne dai Allah shi ba mu ladai, kurakuran da muka yi kuma Allah shi mana afuwa, shi yafi mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟
Cibiyar Sunna Koyi ta yada da'awar sunna ita ta samar maku, kuma Sunna Koyi na sanar da al'ummar musulmi cewa za a iya samun karatuttukan sunna da kutubobi da lakcoci daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda za a iya streaming, wato kallo ko sauraro kai tsaye akan intanet, ko kuma koyi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyinku na smartphones kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran dukkan wayoyi. Domin samun hakan sai a ziyarci babban website na Sunna Koyi, wato sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin ƙarin bayani ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@outlook.com ko a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu. Har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Trumpet, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Da fatan Allah ya gafarta mana kuma ya anshi ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana ayyukanmu wanda ba na alkhairi ba. Amin.
فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد.